A gidajen jaridun crypto, sau da yawa zaka ga suna amfani da labarai na Twitter ko na Facebook da sauran platforms wajen indicating cewa wannan labarin shi ya affecting kasuwa. Kamar misali, a nan gurin za ga cewa wannan labarin da ya fita shine main dalili da ya sa kasuwa ta faɗi. So a cikin wannan software ta Trading View, yaya ake bi wajen ɗora wannan hoton ko kuma ɗora wannan labaran a jikin chart ɗinka, so that ko da idan kana so kai posting, musamman ga content creators, ko kuma kana so kai sharing ma group members ɗinka ko team ɗinka wannan chart ɗin na cewa wannan labarin shi ya affecting faɗuwan kasuwa, so kai ma zaka iya ɗorawa. So ku biyo na wannan bidiyon domin nuna muku yadda za ku ɗora wannan hoton akan chart ɗinku ta hanyar amfani da Trading View free.
So kamar yadda muka bayyana, wajen da zaka shiga domin ɗauko wannan ɗora wannan news ɗin akan chart ɗinka shine wannan wajen T ɗin, ma'ana wajen text. So idan ka danna, zai nuna maka multiple option. A can ƙasa wajen content za ga akwai image, akwai tweet. So wannan wajen tweet ɗin, a nan ne za ka yi pasting wannan link ɗin da ka kwafo na wannan rubutun a Twitter. So abinda za mu yi na farko shine mu fara tafiya Twitter yanzu. Yanzu za mu je mu buɗe tab ɗin Twitter kan wannan namu. So kamar yadda muke gani, ga na shiga Twitter na, zan iya amfani da kowane gidan jarida da muke da shi. Muna da different gidan jaridu, ko kuma kamar yadda na ce, ba wai dole sai wai labari ba ko rubutu na wani influencer, misali Vitalik Buterin ko CZ ko whatever. Duka wannan abin yana iya zama effect na kasuwa. So kana iya ɗauko wannan labarin kai amfani da shi domin ɗorawa. So yanzu za mu iya ɗaukar misali, let's take, bar mu je wannan gidan jarida, the well known gidan jarida, wannan Watcher Guru ɗin nan. So za mu iya shiga wannan domin mu ɗauko news. Yadda za mu yi shine za mu kwafi wannan link, misali kamar wannan labarin "China calls on the United States to completely cancel tariffs". So za mu iya ɗauko link ɗin wannan news ɗin, gashi nan, za mu copy link, sai mu koma back to our Trading View, sai mu zo wajen text ɗin nan. In mun zo wajen text ɗin nan, sai mu buɗe wannan abin gaɗin nan. So idan mun danna, za mu ga gashi nan X ne akai already, tunda na ga na taɓa shi. So a nan gurin sai in yi pasting wannan link ɗin da na kwafo. Idan na danna paste, zai danna, sai in danna OK. So idan na danna OK, zan ga wannan labarin yayi displaying akan a saman wannan rubutun nawa, sorry, a saman wannan chart ɗin nawa. Zan ga ga hoton gidan jaridan, ga komai. So hakan yana nufin ina indicating cewa wannan news ɗin, wannan labarin na cewa China ta yi magana da US kan cewa, ko kuma ta yi kira ga US kan cewa ta janye wannan harajin da ta saka gaba ɗaya. So kaga na indicating. Zan iya ƙara kwafo wani in ɗora again. So zan iya ɗaukar wannan, gashi "President Trump exempt smartphone, computers and kaza kaza for tariff". So zan iya kwafo wannan link ɗin shi ma, in koma nan, sai in ƙara taɓa wannan wajen da yake nuna X ɗin nan, sai in yi pasting wannan link ɗin. So idan na pasting, sai in danna OK. So in na danna OK, zan ga yayi displaying a sama kamar yadda wancan yayi. So ba iya wannan ba, zan iya ɗauko duk abin da nake so. Zan iya zuwa in ɗauko labarin da bai shafi wannan ba ma kwata-kwata. Zan iya shiga wannan ethereum.org ɗin nan, maybe sun saki wani labari wanda wannan labarin yana da impact, ko kuma nake tunanin yana da impact. So ina so in sharing ma mutane na, zan iya ɗauko wannan misali, in copy wannan link ɗin, sai in tafi nan, in zo in yi adding ɗin shi. So zan je wajen X ɗin nan, zan iya adding multiple news wanda nake expecting cewa wayannan fa su ne suke da impact ko kuma suke da impact a wannan kasuwan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, zan iya ƙara komawa duka dai. Zan iya shiga wannan table of Anthony ɗin nan, labaran da Anthony Pompliano. So zan iya shiga in na ga yayi sharing wani abu da yake da muhimmanci shi ma, wanda na tabbatar fitar da wannan shi ke da impact a kasuwan. So zan iya ɗauko wannan, zan iya ɗauko ko wannan ma, misali in copy wannan link ɗin, in tafi cikin wannan ɗina, in ƙara pasting wannan abu. So gashi nan, shi ma zai yi display a nan sama. So the final stage kaza kaza. So wannan shine tsarin ko strategy da muke bi wajen amfani da software Trading View domin displaying wannan news ɗin akan chart mu. So wannan shine bayani a taƙaice.
If you enjoy the video, don't forget to like and share. Thank you.